Nasara ne ga ba gare shi shi kaɗai ba, ba ga familinsa ba, ba ga ɗalibansa ba da abokanansa. Wannan cin nasara ne ga al'ummar musulmai gaba ɗaya da kuma musulunci. Da haka ina godiya ga Allah ta'ala da ya bashi wannan matsayi, muna godiya ga Allah ta'ala da ya nuna mana wannan rana da za mu taya shi murnar wannan abin alkhairi da ya same shi da mu gaba ɗaya. Sannan kuma ina godiya ga duk wanda ya halarci wannan taro. Duk wanda ya halarci wannan taro, muna masa maraba da zuwa, kuma muna fatan Allah ta'ala ya sanya masa wannan aiki nasa cikin mizanin lada. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara danƙon zumunci, muna roƙon Allah ta'ala ya mai da kowanne daga cikin bakinmu da suka zo, Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ta'ala ya sa ya koma gida lafiya, ya isko iyalansa lafiya, bakinmu na ciki da na waje, duk muna musu fatan alkhairi. Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya ba wa kowa ladan wannan zumunci da ladan wannan ansa gayyata. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dokta, ka yi daidai, ba ka wuce lokaci ba, Allah saka da alheri. Gabanin ci gaba da program, a yi haƙuri, da yake mutunta baƙo wajibi ne. Minista na shari'a na ƙasa, wato kamar yadda kuka sani, ya muhimmantar da wannan al'amari, ya turo wakili, muna tare da shi, Profesa Sahabi Ɗanladi Mahuta, yana tare da mu, yana wakiltarsa. Profesa, an ce minista, muna ma barka da zuwa, muna godiya, a isar da godiyar mu gare shi. Malam.
Alhamdulillah. Abu na gaba kan jadawalin shirye-shiryen wannan taro, za mu ji takaitaccen tarihi shi wanda muka taru domin taya shi murna a wannan rana, Profesa Muhammad Mansur Ibrahim MNI, wanda Malam Bello Hassan Mustapha zai gabatar suwa. Malam Bello Hassan Mustapha zai gabatar da takaitaccen tarihi shi Profesa, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka gabatar, zan gabatar da takaitaccen tarihin rayuwar Farfesa Muhammad Mansur Ibrahim, MNI. Farfesa Muhammad Mansur Ibrahim MNI an haife sa a ranar 12 ga watan Zulhijja shekara ta 1388 na hijira, wanda ya daidai da 2 ga watan Maris na shekara ta 1969, a shiyar Digar Agere cikin ƙwaryar birnin Sokoto. Farfesa Mansur Ibrahim MNI ya yi karatun Alƙur'ani da littattafan addinin Musulunci na furu'a na farko a wurin mahaifiyarsa, Malama Modibbo Hafsatu, Allah ya mata rahama. Ya fara karatun Izziya a wurin mahaifinsa, Allah ya masa rahama, wadda Allah ya kaddari bayan shekara 30 da wannan karatun ya yi mata sharhi gagarumi wanda duniyar Musulunci gaba ɗaya har ta Larabawa take alfahari da shi. Farfesa Mansur Ibrahim MNI ya ci gaba da karatun littattafan sani a wurin malamai da dama. Wasu daga cikin wayannan malaman muna tare da su a cikin wannan ɗakin taro. Kuma muna yi musu murna da Allah ya gwada masu wannan rana. Malaman su ne kamar haka: da akwai Sheikh Muhammad Isa Talata Mafara, Doktor, wanda Prof ya karanci risala da littafai irin su na Zuhudu da Maksura ta Ibn Durayd da Daliya ta Ɗan Nasir da Ihya'us Sunna na Sheikh Usman Ɗan Fodiyo da sauran littattafai. Haka Farfesa Mansur Ibrahim MNI ya yi karatu wurin Sheikh Aliyu Muhammad Gidan Kanawa, wanda Prof ya karanci littafin Riyadus Salihin a wurinsa da littafin nahawu, littafan nahawu da balaga da littafan Sheikh Usman da dama. Haka ya yi karatu a wurin Malam Adamu Mai Taba, wanda Sheikh ya karanci littafai kamar su Bayanul Bida'i na Mujaddadi Usman Dan Fodiyo da sauransu. Haka ya yi karatu wurin Malam Umar Kare Madaka, wanda malam ya karanci littafin matnin Ibn Ashir da Matnul Qadri na wasu da wasu littafai na nahawu da furu'a a wurinsa. A haka akwai kuma malamansa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama, kamar su Malam Abubakar Bakane Makera da Malam Audu, Malam Abdu na Malam Sadi masallacin Shehu, da Malam Bashir Yusuf Makera da malamai da dama. Ta ɓangaren karatun boko kuwa, bayan da Farfesa Mansur Ibrahim MNI ya gama firamare a Magajin Gari, sai ya wuce Talatar Mafara, inda ya soma karatu na School for Islamic Studies wadda Sheikh Bashir Yusuf Almafari ya kafa. A shekara ta 1987